Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sanda zuwa oyoyo.
Yawwa.
Na yi da na sanin haɗa dangi da ahalin sirab. Na yi da na sani.
Kinga, ba munafurci bane. Illa dai ina so ki gaya min yadda Jamila ta yi rauni a fuskar ta ranar da ta fara shiga cikin gidana.
Ta zalunci kanta.
Shi da matarsa auren ya yi cuɗewar yi da kamar daudar tufa. Rikirkicewar waɗansu gidajen shirin sun kai da gudanarwar shirin cikin tsani na fallasar halin munin cikin lambu-lambun aure.
Zaman lafiya ni da ke a gidan nan babu shi har duniya ta dai, ko ki kasni ko in kaski.
Tir da halinki Hajara, wallahi wannan bakin hali da kika ɗauko kin cuci rayuwarki.
Wani tsari sai kunna na kallon yadda kallonsa yake tahowa da yanayinsa.
Harshenka kamanninka.
Shi ne haka yake fitar da tsarin nunin cikin irin bajintar da ke cikin labarinsa.
Wallahi wallahi sai na zame miki annoba a cikin gidan nan.
Kin riga kin gama zama annoba da yaushe kuma bayan kin riga kin gama tarwatsa mana farin cikin da yake cikin gidan nan.
Zan sa alkamashin rashin mutunci in datsa rigan malam kashi kashi.
Wallahi baki isa kin yi kaɗan, ƙarya ki ta sha ƙarya.
Azzalima, makira, abin ya hautsi ne cikin gidan, an yi batan bakatantan wankiyar murna da zumuɗi, so, ƙauna, tashin hankali.
Harshenka kamanninka, kuma daga furcinka za a iya fassara.
Harshenka kamanninka na kamfanin AK Entertainment.
Zan goga miki jan bakin da zaki daɗe bai daina ja a bakin ki ba.
Kafin ki shafa min jan baki, ni bari in baki gora dan ujile ki ci kuma na miki wuju wuju in ya so kya kai da kafarki.
Waye wa ƴata Jamila ciki?
Ƙarya ne a ce namiji ya lallaba mace ya mata ciki ba tare da amincewarta ba.
Ina so in tabbatar maka haka na gani da ido na. Rabo yana sukur sukur da wannan yarinya yar talla. Haka mota nan take jijjiga take jijjiga.
Aniyar ka tabi ka.
Harshenka kamanninka.
Salamu alaikum yan uwa, ƙawaye na dangin uwa, ku bani haɗin kai ni ƙawa, a zaɓen da zan yi cikin rawa. Yabo saurayi na zan yi wa, shi ne ya zaya yi mini garkuwa, a filin faɗin duniya har alfahari na yi soriyal. A haye aye yare iye na na yi soriyal.
Abokai ina yan kirki, kuna jin abun mamaki. Batu na jiyo daga can ciki, murya mai sa a ji sauƙi, mai kore duka hayaki. Ku yo alfahar da mataki, ku sa ta kalmi a dan kafa ku zo ku raka da sauriya.
Maganar banza da kike gaya min, na gaya miki.
Taɓo tarihin tushen wani a cikinsu. Maganar ta kai inda musayar ƙorafi ke fitar suka. Cararsa mai tashin nan nauyin sakarci a da yawa.
Ni ma hukaciya ce da zaki min haka, ko ni akuya ce da zaki zuba min gari a jiki?
Wannan Allah na fada rijiya.
Hajara! Inna lillahi wa inna ilaihi. Hajara! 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 Malam! Malam! Inna lillahi Hajara! Hajara! Hajara ta fada rijiya. Inna lillahi. Malam! Malam! Hajara! Hajara!
Na'am.
Hajara.
Na'am.
Ya na yi wa malam ihu yana cikin rijiya ya ciro ki kuma ga ki a nan.
Yi ni ga ni a waje ba.
To yanzu ya za a yi a fito da malam?
Me ya dame ni? Yadda aka kika sa ya shiga ciki kya san yadda zaki ya fito.
Harshenka kamanninka.
Zulaiha! Zulaiha!
Sha! Ka haukace ko ka fara shaye-shaye ne?
Daren farko.
For this you don't go cause kasala. For this dance you don't do shakara. Oh yeah, like that, like that, like that, like that.
Yau shine daren farko na amarci na tsakanina da ke.
Ƙwarai na sani.
Idan dai rashin kunya da rashin kamun kai shine wayewa, to ko waye yayi asara.
In dai ni ce na haife ka, to na baka umarni ka saki Zinariya.
Umma, saki? Saki kuma?
Ƙwarai, saki.
Idan kin zo da zafi, to ni wuta ce. Idan kuma kanki yana hayaki, to ni garwashi ne a cikin nawa.
Menene yasa maza kullum ku ne a sama? Menene yasa kullum maza ba kwa saurarawa mata? Menene yasa maza ko da yaushe kuke wa mace kallon kaskantacciyar halitta sai ka ce tinkiya?
Amina, dambun ƙarangiya ba cimar ɗan adam ba ce.
Wai ya kike magana ne kamar ke ce kike riƙe da ragamar aure na? Ya kike nema da ki mai da ni mijinta ce?
Isha, ashe kai dabba ce take rarrage a cikin mutane? Isha, ashe kai jahili ne kake sanye da rigar masana, kake mana dodorido? To da yau ka daina mana masaji.
Ishaq, ka ji tsoron Allah. Ka kiyaye ranar da zaka tashi sassan jikinka su ƙaryata ƙaryar da kake faɗi a yanzu.
Idan kin cika cikakkiyar 'yar iska, mu haɗu da ke a nakula gobe da daddare.
Get out!
Tashi ka fita daga gida in shan uwa ka ba zan tsawon da komai da ke cikin gidan. Ina so ka saki Zinariya ta koma gidan uwarta.
Ke Hajiya Bilki, ki shiga cikin.
Ah, Hajiya da.
Fita daga gida.
Daren Farko. Ba da umarni Rabi'u Ibrahim.
Rims Digital Sound present a sophisticated, precious, beautiful album called Gwano. Ga mu mun fito.
Eh, ga mu mun fito. Eh, ga mu mun fito. Eh, ga mu mun
Duniya ta yi daɗi.
Wayo Allah, wayo duniya ta yi daɗi. Wayo Allah, wayo duniya ta yi daɗi.
Wayo Allah, wayo ni duniya ta yi daɗi. Wayo Allah, wayo ni duniya ta yi daɗi.
Bakan Gizo.
Ja mu muje mu maza zo mu je, gaya musu gashi mun dawo. Zance baya karewa, gaya musu gashi mun dawo. Wasa babu fasawa, gaya musu gashi mun dawo. Kuma waƙa babu sauyawa, gaya musu gashi mun dawo. Hange babu wayewa, gaya musu gashi mun dawo. Ƙarya babu dacewa, gaya musu gashi mun dawo. Mai gulma ba zai kamala ba, gaya musu gashi mun dawo. Dan na ce gyara kayanka, ai ban ce mu raba ba, kayanka ne.
Mai son ka.
Odiye, wayoni ya odi sadiye. Mai wasan kasa ya kamata ka bar wasa ka taho mu je. Sai yawon duniya, ilimi ne yawon duniya. Mai ilimi na duniya shi ke ganewa, ka faɗo mu je. Zance ka ga to ashe daga Allah ne in ya baka baiwa yi waƙe ka ga to ashe ba illa ne ba a bincika ne.
Sabon mawaƙa.
Duniyan ga a yau na ban tsoro. Kashe Allah duniyan ga a yau na ban tsoro. Lallai lallai na taɓa ganguna horo bai karewa. Wayyo Allah wayyo ni duniya ba ta dorewa. Kudirin alhairi idan ka yi shi ba ka rasa riba ba. Ka kamanta abin alhairi a zuci ko baka nuna ba. Ka yawaita salatin manzo rasulu ba ka ga uku ba. Lallai to in kai haka lamuranka ba za ka ji kunya ba.
Best of the best. Gwano.
Allahu wahidul qahhar mai taimakon maraya
Allahu haliki mai yaya lalura ne, na taho gare ka ilahu, ko nake ka kare ni rayuwa in zauna gida kalau, rayuwa a bar tsoro, rayuwa in zauna gida kalau, rayuwa a bar tsoro.
A gidan ƙwarai a guji gwano, a guji saurayi mai arin gizo.
This album was directed by the highly intelligent, acceptable director, Abubakar Ibrahim Fara Budiba. Oya, oya, rush and grab your copy.
Cigarette smoking is injurious to health.
सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणे नमोऽस्तु ते।
Wannan kotu ta amince da duk wani zargi da ake da shi akan Mr. Akash Mera a bisa lallai ya aikata.
Ina so kotu ta banni, akwai magana da nake so na faɗa.
Auren shi da 'yar ƙasar Ingila, wato Nikita, wanda suka ɗora bisa tsarin addinin Hindu. Dokar ƙasar Ingila ta soke wannan aure a matsayin ba bisa ƙa'ida ba.
Mu auren mu bai saba wa doka ba.
Bugu da ƙari, kotu ta yanke hukunci a riƙe kadarorin Mr. Akash tare da duka kuɗaɗensa da yake aje da su a banki.
Amma fa biza ta ta ƙwarai ce, kuma ina da aure da 'yar ƙasar Ingila.
Mahukuntan wannan kotu, a bisa sauraron ilahirin wannan kes, sun yanke hukunci akan cewa ba tare da ɓata lokaci ba a maida Mr. Akash Rana a ƙasar India.
Ni fa ba mai laifi ba ne.
Kuma har abada a masa iyaka da kada ya ƙara shiga ƙasar Ingila.
Wai me haka ne? Mu ba masu laifi ba ne. To shikenan, a bar nan tafi da matata. Lallai ina buƙatar adalci.
Daɗin ganin ka, yallaɓai. Ya kake? To ga nan dai ina raye. Amma a lokacin da ka kasance baka nan, mun fuskanci ranaku marasa daɗi. To ya kun samu wata masaniya? Na dai kwanaki ina ta bincikawa. Insha Allah nan da wani lokaci za mu samu kyakkyawan labari. Taxi! Nan gurin wani irin gareji ne? Gareji ne na motocin sata. Ba an kawo su don gyara ba ne, sai don su bata. Motoci ne da ake satowa daga yankunan masu kuɗin Ingila. Sai a cire sassan su a sai da su a bakar kasuwa. Kuma duk hakan a cikin awa 2 kacal ake yi.
Kai!
Mun zo gurin Jojo ne. Ya san da zuwan mu.
Ku dakata a nan minti ɗaya.
Waye wannan? Tare muka zo da shi. Shin kayana sun iso?
Ka gwada min kuɗin tukunna.
Sai mun ga kaya.
Sai kun gwada min kuɗi tukunna.
Sai mun ga kaya tukunna.
Ina kuɗi?
Ina kaya suke?
Ka san adadin fashewar da take tattare da waɗannan bama-bamai? To waɗannan ƙarfin su ya kai yadda za su mai da Ingila toka. To ya me za ku iya cewa?
Nan ba da jimawa ba za ka ji.
'Yan sanda! Mu gudu! Kai, ashe wannan ɗan sanda ne?
Kai kai, ba ɗan sanda ba ne.
Ka rabu da ni kai! Mu je, mu je, mu je, mu je! Maza mu je, mu je, mu je, maza, maza mu je! Kowa ya shirya! Kai, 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 kai! Kowa ya tsaya ne! Mu je, mu je, mu je!
Ba kowa, mu shiga, mu shiga, mu shiga! Mazaje ko an kare! Sa hankalinka ta can.
Mu shiga, mu shiga!
Mu kusa, mu kusa, mu kusa!
Kai, ku lura, ku lura! Mu je, mu je!
Come on, everybody, do you wanna play? Do you wanna get hot? Do you wanna get wet?
Mun tashi fa.
Steve, tare suke da ni. Ka yi mana komai a rayuwa. Yanzu saura mu.
A wannan zamani ba za ka iya samu kanka mutunci ba, sai dai ka kwata. Ina fatan zuwa gobe mu kwata wa kamar mutuncin mu na hakika.
Shi ya kasance ruwa biyu ne na dattijan gari da kuma shahararren dan wasan fim. Mutum ne mai tausayi, kuma mai kishi, kuma mutum ne mai kwakwarar zamba akan aiki na al'umma. Wannan mutumin abokane na shine Arjun Khanna. Amma Arjun, a ra'ayina ina ganin cewa ka kira wa kanka ritaya da wuri sosai. Wannan babban rashi ne a gare mu, ina gaya maka Arjun. Shakka babu mu al'umma za mu ga gurbinka. Ga Arjun Khanna, ɗan sanda na musamman.
Na gode. Na gode, Billy. Gaskiya na ji daɗi sosai da ka faɗi kyawawan abubuwa haka a kaina. Shin zan iya samu a takarda na sirkaina? Wato a rayuwata akwai abubuwa muhimmai guda uku waɗanda na fahimta, kuma su ne: abu wanda kada ka taɓa yin sa. Da fari, kada ka taɓa sumbatar yarinyar da ba ta son magana tana kusa da kai. Na biyu kuma, kada ka taɓa hawa bishiyar da ta kwanto ta danne ka. Na uku kuma, kada ka taɓa yadda a wayi gari kyawawan mutane irin waɗannan su yi nesa da kai yayin shagalin taya murna. Saboda haka, maza da mata, ina roƙonku da ku yi min fatan alheri. A sha biki lafiya.
Shin kin kwaso duka littattafanki? Dukansu?
Kwarai.
Kin ɗauko abincinki?
Na ɗauko, baba.
To da kyau. Kin kira mamarki a waya?
Eh, na Ƙarfe 5 ne.
Nawa ne lokacin ɗauka? Ina tikitin ki?
Baba, kar ka damu, ni fa babbar yarinya ce. Na girma.
To babban yarinya, ina da wani bazata a gare ki.
Bazata? La, sabuwar waya ka siya min.
Ga cajar ta nan.
Na gode, baba.
Na shiga miki da lambobin wayo masu muhimmanci a ciki, ko da buƙata ta taso.
Sai an jima, baba.
Ina son ki, 'yata.
Ina son ka, baba.
Sauri, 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 sauri.
Da Allah gaya wa Susan ta tura wannan takardar da wuri.
Kai dai abin dariya ba ya isa ka.
Barkanmu da safiya jama'a, wannan mataimakin direban ku ne Strong. Ke muku maraba a wannan jirgin ƙasa na kamfanin Virgin, wanda zai tashi daga London zuwa Glasgow.
Yawa, na gode.
A tafiyar mu ta yau za mu kasance gudun mu yana kimanin
Ya yau, ya kike?
Barka da zuwa.
Yawa, barka dai. Barka da safiya.
Barka dai.
Yawa, sannu. Barka da safiya.
Yawwa, wannan muryar taka ta gaya min cewa lokacin tashi na yayi.
Ba da wata matsala ko?
Eh to, akwai matsalar da aka samu na jirgin da ya lalace akan digar kudancin Hampton. Shine na canza hanya ga fasinjojin da suke zuwa daga arewacin Hampton.
Barka da safiya, ana magana da hukumar zirga-zirgar jiragen ƙasa. Su ɗan rage waya.
Halo, kana magana da shugaban tsaro na sashen jirgin ƙasa. Halo. Akwai bom a jirgin zuwa Glasgow daga London na 112. Idan har gudun jirgin ya gaza 60, to bom ɗin zai tashi. Kada a tsaye da jirgin nan. Kada a tsaye da jirgin nan.
Yalla bai, mai gida na neman ka cikin gaggawa.
Barkan ku dai.
Barka da safiya, Sanjay.
Barka da safiya.
Eh, ya dai Radika, ya muraki?
Da sauƙi.
Akwai wata matsala fa.
To.
Barkan ku dai, me ke faruwa?
Barazana ce ta bom.
A jirgi ko a tasha?
London zuwa Glasgow, jirgi na 112.
Kace jirgin daga London zuwa Glasgow? Radika, mun samu barazanar bom a jirgi mai lamba 112. Mai yiwuwa ba da gaske ba ne, amma ba za mu yi riƙon lagalaga wa abin ba. Jama'a, ku saurare ne da kyau. Jama'a, jama'a, yawa ku saurara da kyau. Barazanar bom muka samu a ɗaya daga cikin jiragen ƙasa. Jirgi mai lamba 112. Saboda haka sai mun yi kowane aiki da kulawa sosai. Radika, a washe digar da jirgin ke kai. Yi maza ka kira direban jirgin.
Yalla bai, ana buƙatar ka ofis cikin gaggawa.
Na gaya muku akwai bom a jirgin London zuwa Glasgow. Idan kuna ganin wasa, iskancin banza.
Manuel. Halo. Halo. Tare kasa ɗin baya. Ya isa, sa.
Idan kuna ganin wasa, iskancin banza.
Hello. Yana kan layi.
Waye kai? Na ji ka ne kana zagi kamar amma wani abu. Waye kai kuma me kake so?
Kai waye?
Ni suna na Sanjay Raina, mai kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa.
Sunana ba shi zai ceci fasinjoji 565 ba. Amma a gani na kai ne zaka iya. Ka saurare ni. Idan har kana ganin wasa ne, to lallai fa na dasa bom irin wannan a jirgi mai lamba 509. Kuma gudun wannan jirgi ya kasance 15 ne. Nan da wani lokaci jirgin zai kai ga tudu. A wannan hawa tudu gudun jirgin zai ragu da kimanin 5. Daga nan bom zai tashi. Idan dai har kana so ka ceci rayuwar direbobin, to gara ka gaya musu su dira kafin jirgin ya tashi. Hello? Bom kace! Mudira! Bom!
Kaga daga nan gurin kenan idan
Yalla bai, ba ƙarya yake yi ba. Yanzu nan jirgin ƙasa mai safarar kaya ya tashi.
To su direbobin fa?
Sun dira kafin fashewan bom ɗin da ƙananan raunuka.
A tantance gudun jirgin da kuma daidai ina yake. Maza maza da Allah, John.
Na?
Duk jirgin da yake zuwa daga ta ɗaya ɓangaren ina son san daidai ina yake.
To yalla bai.
Yalla bai, yanzu nan jirgin ya ƙetare layin arewaci, gurinsa kuma 110.
Da kyau, a gaya wa direban cewa ya ci gaba da tafiya daidai haka, kuma kada ya sake rage gudun jirgi har sai ya ji umarni daga gare ni. John, ka sanar da duka tashoshi cewa kada tashar da ta tsaye da jirgi mai lamba 112.
To yalla bai.
Lallai a duba kowane layin daga da duk wata hanya ta sadarwa na kowane jirgi da yake kan wannan hanya.
To yalla bai.
Halo, wannan direban jirgin Richard ne.
Yalla bai, direban jirgin yana kan layi. Richard sunansa.
Richard.
Yalla bai.
Ba da daɗewa ba muka samu labarin cewa akwai bom a cikin wannan jirgin nan. Ba mu samu wani tabbaci daga kwararru ba, amma ba za mu sake da wannan barazana ba. Richard, Richard, ka kwarara zuciyarka ka saurari abin da zan gaya maka. Menene gudun jirgin naku?
Gudun mu 110 ne. Nan da minti 20 za mu isa tasha ta gaba. Idan mun je za mu tsaya kenan.
A'a, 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 sam hakan ba zai yiwu ba. Idan har kuka sake gudun jirgin nan yayi ƙasa da 60, to tabbas bom ɗin nan zai tashi. Ka gane?
Radika, a wannan gudun da yake zai ɗauki tsawon awa nawa kafin ya isa Glasgow?
Wajajen awanni 10.
To Richard, ka bani hankalinka. Ka sako da gudun jirgin zuwa 70, ta haka ne zai ɗauke ku awanni 12 kafin ku isa Glasgow. Ina muku fata
Sanjay, Sanjay. Wannan shine Sanjay Raina, shugaban kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa.
Mai bincike Inspector Alan Fisher nake, ni ne mai binciken ku na wannan al'amari.
Barka da safiya.
Wanda ya dasa bom ɗin ya sake kira?
Tukunna dai.
Tabbas zai sake kira, saboda haka gwara mu shirya. Ina ɗakin sadarwar yake?
Ta nan ɗakin yake, muje.
Yalla bai, yalla bai, idan akwai 'yar magana da zamu yi da kai. Yalla bai, akwai wani al'amari na gaggawa da ya taso. Ga takardar umarni an ce mu baka.
Idan muka isa Jammu, a can za mu yi siyayya da yawa, saboda haka kada ki damu.
Lalle za ku tafi Indiya ku bar na ana. Domin tafiya ta ta faso.
Me yasa, lafiya kuwa?
Babban abu ne ya taso. Hukuma ta aiki ta dawo da ni domin wani babban aiki. Ki haƙuri yar baba. Sai dai na ƙara aiki na kwana ɗaya.
Mama tana da gaskiya, ta ce ba za ka taɓa ritaya daga aiki ba.
Ya dai ba mu tsaya ba?
Amma nan ya kamata mu tsaya aiko?
Bari gani to, ai tikiti na iya nan gurin ne ma. Wannan ai shirme ne, ina manajan jirgin yake? Jimana. Ko za mu iya sanin me ke faruwa?
Eh, me yasa ba mu tsaya ba?
Don Allah ku kwantar da hankalinku, kada ku tashi hankulanku.
Ya ba za ka gaya mana dalilin da yasa jirgi bai tsaya ba, kuma ka ce mana mu kwantar da hankalinmu?
Eh, yalla bai. Kai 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 kai, rufa mana baki. Kawai ku gaya mana me yake faruwa.
Ku kwantar da hankalinku. Bari mu wuce.
Me yasa ba za ku gaya mana dalilin rashin tsayuwa ba?
Wannan Chief Inspector Shiven Menon ne. Zan gwada muku shaida ta. Da Allah ku buɗe ƙofa. Shin akwai wata matsala ce?
Ƙwarai yallaɓai.
'Yan sandan cikin gari sun tabbatar da tashin bom a jirgin ƙasa a diga ta arewaci.
Sa'o'i kaɗan da suka wuce mun samu labarin tashin wani bom a cikin jirgin ƙasa. Ga nan da ya tashar Houston yadda zamu ji daga bakin ma'aikata.
Mun samu labarin cewa an dasa wani bom ɗin a jirgi mai lamba 112 a yau da safe.
A halin yanzu 'yan sanda suna gudanar da bincike akan waye dasa wannan bom.
Yallaɓai, yana da tambaya. A halin yanzu akwai abin da ku gano, kuma menene shi, yallaɓai?
Bai, me za ka iya cewa akan bom ɗin da ya tashi yau a jirgi?
Banda ta cewa.
An share kowa daga kan digar?
Daga nan har zuwa tashoshi uku ba kowa a hanya, amma jirage da yawa fa za su samu cunkoso.
Ƙarshen dai iya matsalar da za su iya fuskanta kenan. Wannan ba shine a gabana ba. Ko da kuwa duka jiragen ƙasan Ingila za su tsaya.
Yallaɓai.
Ki dai yi kawai abin da na gaya miki, ki yi abin da na gaya miki.
Arjun Kanna.
Aha.
Daga hukumar faɗa da ta'addanci.
Sanjay Raina, masu kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa.
Ka yi magana da wanda ya dasa bom ɗin?
Eh.
Mr. Raina, ka tafi da al'amarin nan yanda ya dace. Gashi ya tsaya ya yi magana da kai kuma bai tayar da jirgin ba. Gaskiya ka yi aikin da ya cancanci yabo.
A yallaɓai.
Lala, ina zuwa.
Mr. Raina, tsawon wani lokaci jirgin zai ɗauka kafin ya isa Glasgow?
Wajajen awa 10:30. Melanie, ina jinki.
Wayannan jirage ne da aka canja musu hanya.
A fitar man da jirgin nan. Aha, yawa to shikenan, na gode.
A ganin ka shi wani irin mutum ne? Ba lalle dan ta'adda ba ne. Domin da dan ta'adda ne ba zai kira hukuma ba. Zai kira mu ne bayan bom ɗin ya tashi ya ce shi yayi.
To shi ba dan ta'adda ba ne kenan, me yake buƙata? Diga ta 28.
Kai kai magana da shi ko ba haka ba? Aikinka ne ka bani bayanai. Shi ba Indiya ne ko dan Pakistan?
Na fi kyauta zaton ba Indiya.
Me yasa kake ganin haka?
Saboda yaren Hindi ya mun, ba yaren Urdu ba.
To wani irin salon Hindi yake, Gujarati, Punjabi ko Bengali?
Yallaɓai. Yallaɓai, akwai babbar matsala. Jirgi mai lamba 308 yana zuwa akan digar da waccan jirgin yake. Duk sauran jiragen mun canza musu hanya, ashe wannan kaɗai ya rage.
Me tazar tsakaninmu da mai lamba 308?
Minti 10.
A canza masa hanya.
Ba zai Saboda diga biyu ne kawai a wannan yankin.
Me yasa?
Kuma jirgin ƙasan kaya yana tsaye akan ɗaya.
Dole ya zama akwai layin canja hanya kafin tashar gaba. Ken, yi maza ka shiga sansanin sadarwa. Ga jirgin mana. Kuma akan wannan digar mai lamba 308 yana tahowa. Sannan wannan digar kuma layi ɗaya ne kawai na canza hanya shine wannan.
Yallaɓai, wannan fa digar gyara ce, kuma ba za ka iya canja hanyar jirgin da ke gudu fiye da 50 ba zuwa wannan digar.
Jirgin zai kife.
Duk na san da haka, amma hukuma tana rage 20 daga asalin adadin domin ta tabbatar da tsaro. Mu kuma a halin da ake ciki a yanzu ya zama dole a gare mu mu ɗauki wannan kasadar.
Yallaɓai.
Ba ma da wani zaɓi, Radika. Tsawon wani lokaci jirgin mu zai ɗauka kafin ya zo dungun canza hanya?
A yallaɓai, minti 3.
Mai lamba 308 fa?
Minti 5. Yallaɓai.
Idan har muna so su kauce juna ba tare da matsala ba, to dole ne duka jiragen su iso gaba canza hanya a lokaci guda. Ki gaya wa direban jirgi mai lamba 308 ya rage gudunsa zuwa 97.
Ka tabbatar?
Ki abin da na ce, Radika.
To yallaɓai.
Yawa, ba ni spikin kunne. Yawa Richard, ka saurare ni. Akwai wani jirgin da yake zuwa ta ɗaya ɓangaren digar da kuke kai, saboda haka ka rage gudun ka zuwa 65, Richard. Ka yi yanzu.
Amma yallaɓai, baka ganin 65 yayi kusa da matakin tashi?
Richard, dole a ɗauki wannan kasara, ba ma da wani zaɓi, ka gane? Ka yi yanzu. Ka shirya, ina baka umarni sai ka canza hanya, ka gane, Kelvin? Uku, biyu, ɗaya, yanzu! Yanzu! ‘Yan uwa, yanzu ba lokacin murna ba ne tukunna. Lokaci ne da za mu ƙara mai da hankali. Na gode, da Allah kowa ya koma ga aikinsa. Na gode.
Yawa, ina jin ka.
Yallaɓai, na duba ilahirin kundin 'yan Indiya da 'yan Pakistan wanda suke ƙaurin suna anan. Kuma suna ƙarƙashin sanyawar idon jami'anmu. Ba na jin shi wannan yana ɗaya daga cikinsu.
To, ga alamu wani sabon tsagera ne. Shikenan, kawai abin da nake so da kai, ka je inda jirgin ƙasa ke kwasan kaya.
तेरे बिना, तेरे बिना दिल नहीं लगदा, मेरा दिल नहीं लगदा। तेरे बिना, तेरे बिना दिल नहीं लगदा, मेरा दिल नहीं लगदा। तू ही मेरी है जिंदगी, तू ही मेरी है हर खुशी, तू ही मेरी है बंदगी।
Muddin wannan ya aure ki, bisa doka zai samu takardar zama ɗan ƙasar Ingila. Kuma hakan zai sanya shi ya zama mai maye min dukiyata. Shikenan, ke kuma hakan ne kike so ya zamo sirikina?
Ko ya zamo sirikinka ko bai zamo ba, ni ne so nake ya zamo mijina.
Rufa min baki. Me ma matsayinsa?
Haba baba, ka bashi matsayinsa mana, ya ma fi ka karatu fa. Shi injiniya ne.
Nikita, an dai so kike ki gudanar da rayuwar ki da shi? Shikenan, sai dai ki bar min gidana. Kin ji na gaya miki.
Akash, zo mu tafi da Allah.
तेरी कसम जाने जाना तेरे लिए मैं दीवाना, कैसे जिए कैसे जिए बताना, मौत भी मुझको ना आए। तेरी कसम, तेरी कसम जाने जाना तेरे लिए मैं दीवाना, कैसे जिए कैसे जिए बताना, मौत भी मुझको ना आए। तू ही मेरी है जिंदगी, तू ही मेरी है बंदगी। तेरे बिना दिल नहीं लगदा, मेरा दिल नहीं लगदा, कैसे कहूँ कहाँ जाऊँ किसे करूँ सजदा, हाँ किसे करूँ सजदा।
Sannu dai, na zo gun Monis Talanki, yana ward na A.
To ina ɗan zuwa. Dole sai an biya kuɗi kafin a gudanar da aiki.
Yalla bai, na kalli ilahirin abin da kyamarar tsaro ta ɗauka, amma ban ga kowa ba.
Na gane, ina jirgin kayan ya tsaya?
Gashi ne labai, ta nan ne. Daidai nan ne labai.
Ban almakashi. Vikas, ina son hotunan waɗanda suka ciri kuɗi awa 24 baya. Mashin ɗinka ne wannan?
Eh, nawa ne.
Gaba ɗaya nawa gare ka?
Guda biyar nake da.
Kuma duka biyar suna gurin ka jiya da daddare?
A'a, guda uku ne dai suke tare da ni, biyu kuma suna can gurin gyara.
Ina garejin yake?
Sunan shi garejin The Alpha, yana tsallaken babban titi.
Na gode.
Hello, hukumar kula da zirganiyar jiragen ƙasa.
A haɗa ni da Sanje.
Eh, a shirye yake, ka ɗaga.
Sanjay ke magana.
Ka kasance kusa da waya in dai ba so kake jirgin ƙasa nan yayi nesa da ƙasa ba.
Shikenan. Ka faɗi me kake so.
Euro miliyan 10. Da ɗaɗɗan bugu. Ya na ji kayi shiru? Ai ba daga aljihunka zaka biya ba. Euro miliyan 10 ai ba yawa in aka danganta da rai 500.
Kana ji?
Kai ka jire, na baku awa ɗaya.
Yawa Vikas.
Yalla bai, madashin bom ɗin ya nemi euro miliyan 10.
A'a, to lalle bom ɗin nan zai tashi. Hukuma ba za ta bada kuɗin nan ba cikin sauƙi. Amma me su hukuma suka ce?
Yalla bai, har yanzu dai ba su ce komai ba.
Kenan sai bom ɗin ya tashi za su ce wani abu? Ma yi magana anjima.
Ta.
Kai, zagayen wannan ma'aunin hayakin ya kasance. Maraba dai, barka da zuwa. Lale lale.
Me ya faru, mota ka ce ta kife?
Jami'i.
A, yallaɓai kaga. Yallaɓai, zan da gaya maka abin da ya faru. Na tabbatar Mrs. Khanna ce ta kai ƙara na. Da sannan ta sai ta dinga sa dangalallin kaya tana yawo, shine ta zo wucewa ta wurin tagata. Shine ni kuma ban san lokacin da na yi mata fito ba. To amma dai ni Ana mutum shida ne.
Ma'aikatan ka nawa ne?
Kowanne yana da takardar zama.
Dukansu?
Ban da biyu gaskiya. Amma ina ta iya bakin ƙoƙari na, za a samu.
Duk suna ina?
Duk suna nan yallaɓai. Ɗan koyo, maza maza ku zo nan, ku yi sauri ku zo nan, zo zo, ku zo. Yi sauri mana. Maza ku gaida yallaɓai.
Barka dai.
Ina shi bakin kwan yake?
Yallaɓai yau bai zo aiki ba.
Bai zo ba? Sai na duba fuskokin tausayinsa na ba su aiki, daga baya ni kuma abin ya dawo Ina tare ne da Mrs.
Jiya da daddare kana ina?
Patil, wato matata.
Kai fa kana ina?
Ni jiya ina nan gurin aiki yallaɓai.
Kai kaɗai?
Gaya masa mana.
Muna tare ne da Adil yallaɓai.
Waye kuma Adil?
Wanda dai na gaya maka yallaɓai, shine ɗaya daga cikin waɗanda ba sa da takardar zama da na gaya ma.
Gaba ɗaya daren kuna tare da shi?
Eh, a'a. Ya je ya gwada mashin ne bayan an gyara.
Kamar ƙarfe nawa?
Tsakanin 10 ne da 11 haka.
Wani mashin ne?
Mashin ɗin mai shagon soya dankali.
Kana nufin shagon fish and chips?
Eh, haka ne yallaɓai.
Ka san Adil, ka san inda yake zaune da inda za a same shi? Kana da adireshin sa?
Yallaɓai, baya da takardar izinin zama, ni ma kaina ban daɗe da ɗaukan shi aiki ba.
Kana irin haka wata ran da kai za a haɗa a yi kurkuku. Vikas, maza maza ka turo mai zane zuwa garejin gyara na Alfa. Muna buƙatar a zana mana yaro mai suna Adil. Ga dukkan alamu mun samo shi.
Bom! Jama'a, da bom a cikin jirgin nan, da bom a cikin jirgin nan. Jama'a ku saurara, da bom a cikin wannan jirgin.
Babbar magana. Kun mana ƙarya, kowa ku ya sani bom ne a cikin jirgin nan. Wannan na raina mana hankali suka yi. Ku buɗe ƙofar nan.
Bom wai? Ke, ban hanya, ban hanya. Kai, ashe bom ne a cikin jirgin ba za ku gaya mana ba? Saboda kun mai da rayukan mutane ba bakin komai ba. Eh, yau da bola da za a jirgin nan sai dai a yi. Marasa mutunci.
Shiga ka rufe ƙofa, shiga ka rufe ƙofa. Kai, ku saurara mana, ku saurara aka ce muku. Kai! Abin ya ishe ku haka, kowa ya koma gurin zaman sa ya zauna yanzu yanzu nan. Kowa da kowa.
Kwantar da hankalinka ba.
Kan me za ku rena mutane hankali?
Eh, idan baka nutsu ba zan suburbuɗa ma alburushi. Kada ka taɓa kowa a nan. Koma gurin zaman ka. Tafi. Kwarai, an sa bom a cikin wannan jirgin ƙasa. Ta yadda ba za mu iya tsayawa ba, haka zalika ba za a iya rage gudun jirgin zuwa ƙasa da 60 ba. In ba haka ba kuma bom ɗin zai tashi. Ta yadda rikici a cikin jirgin nan ba komai zai ba illa tsananta matsalar mu. Abin da ya kamata mu yi, mu nutsu mu yarda da matakan da gwamnatinmu za ta ɗauka domin ceton mu.
Matsayin gwamnatin Ingila a bisa al'amari na ta'addanci a bayyane yake, ko ta halin ƙaƙa ne, ba maganar maslaha da 'yan ta'adda. A bisa haka sai mu rattaba hannu, masu goyon baya su daga hannu.
Da alamu Mr. Khanna baya tare da wannan ra'ayi namu.
Shin za mu iya jin meye ra'ayinka?
A ra'ayina a shirya waɗannan kuɗaɗe. Yallaɓai, amma kawai nuna kuɗin zami zai zama sanadin tattaunawa da su. Hakan kuma zai sanya ya baro maɓoyarsa.
To idan kuma muka yi ba kuɗi ba ɗan ta'adda fa?
Yallaɓai, ka yarda da ni na tsawon shekaru 23, kuma ban taɓa baka kunya ba. A bisa wannan amanar, ya sa ka jawo ni cikin aiki bayan na yi ritaya. Ina roƙon ka yarda da ni yarda na ƙarshe. Ni kuma na maka alƙawari. Ba za a yi asarar kuɗin ba, kamar yadda ba za a yi asarar fasinja ko ɗaya ba. Zan kama shi.
Yallaɓai, lallai zanen yayi kama da Adi. Wannan kundin nasa daga ofishin immigration na samu. Adi Khan. Shekaru 7 da suka wuce ya zo daga India da bizar yawon buɗe ido akan zai yi wasan waƙa. To tun daga wannan lokacin bai koma ba kuma hukuma bata kama shi ba.
Shikenan, ka tura hotonsa da bayanansa ga dukkan ofisoshin 'yan sanda.
To yallaɓai.
Tashar mota, tashar jirgin ƙasa da na sama, a baza ma'aikata ko ina.
To yallaɓai, da wani sabon labari akan jirgin ƙasa?
Ma'aikatan jirgin ƙasa sun bincika kowane sako ba su samu bom ɗin ba. Hakan yana nufin koma waye ya sa wannan bom ɗin ba ɗan jagaliya ba ne. Tabbas wannan bom ɗin an aura shi ga gudun wannan jirgi. Kana ji ko Vikas? Ka tuntuɓi hukumar gudanar da jiragen ƙasa su baka bayanan gadar gaba. Ina so a dasa kyamarori masu saurin ɗaukan hoto a ƙasan wannan gadar.
To yallaɓai.
Ina so na samu kyakkyawan hoto na kowane sashe na ƙasan jirgin.
Yar baba, ina cikin tsakiyar aiki ne.
Baba, wai zan mutu?
Me kike faɗa haka fiya?
Baba, Da cewa wai da bam a cikin jirgin nan, wai kuma kowa zai mutu.
Ba abin da zai faru da kowa. Gaba ɗaya hankali na yanzu akan jirgin ku yake. Ba san bari wani abu ya same ki ba.
Ka yi alƙawari, baba?
Shakka babu, na miki alƙawari.
Ina da saƙo, Dr. Remu.
Na'am?
Ana buƙatar ki a bakin teburi, an yiwo miki waya.
Tam shi kenan. Hello?
Halo Reno, kada ki ajiye waya.
Fiya dai tana lafiya ko?
Reno.
Ya shayi.
Fiya tana cikin jirgin ƙasa. Kuma mun samu labari akan cewa an dasa bom a jirgin.
To ku dakatar da shi mana. A fito min da Fiya.
Hakan ba mai yiwuwa bane, Reno. Reno, muddin ban bayar da bayani ba akan wannan jirgin ƙasa, kada ki yarda da maganar kowa. Zan dinga kira ki bayan wasu lokuta. Sai an jima.
Zo ka ga wani abu, yallaɓai. Da Allah ina ɗan zuwa.
Dakata. Yi baya kaɗan. Dakata. Zuƙo. Me rahoton hukumar bom?
Ta can, yallaɓai. Sun ce wannan bom ɗin irinsa aka sa a jirgin ƙasan kaya. Yana haɗe da wani sinadarin lantarki da aka jona shi da tayan jirgin. Saboda haka idan gudun jirgin ya kasa 60, shi sinadarin lantarkin zai tada kunamar bom ɗin. Daga nan kuma sai ya tashi.
A wasu sassa ne aka dasa bom ɗin?
4 da 7.
Haɗan da sashen injiniyoyi.
To.
A tura duka fasinjojin su koma sassa uku na farkon jirgin. In ya so sai a raba wannan sassa ukun daga sauran jirgin gaba ɗaya.
Wannan dabara samsam bana jin za ta yi aiki.
Me yasa ba za ta yi aiki ba? Idan da za mu kashe asalin babban magudanar ruwan burkin jirgin.
Yallaɓai, wannan fa jirgin yana gudana ne a bisa na'urar tafi da kansa. Ana kashe magudanar ruwan burki, jirgin zai kashe kansa, shikenan bom ɗin kuma zai tashi.
Kana so ka ce kenan ba ta yadda za a tsairo wannan jirgin? Shikenan ba wata hanya za a sarrafa jirgin nan.
Idan da Da na fi kowa saninta, saboda yata tana cikin jirgin. Da yata tana cikin jirgin.
Hello?
Sanjay ne.
Sanjay, ina kuɗi na?
Suna shirye. Shin kana sanye da iya adadin rayukan da ka jefa a cikin haɗari? Ka san dai ka shiga hannun ƙarshen rayuwarka kenan, me yasa kake son wasa da rayuwarka?
Kada ka so rayuwarka da yawa. Domin duk sanka da rayuwarka wata ran sai ka rasa ta.
Ni dai abin da nake so da kai, idan wata matsala ce gare ka, ka gaya min, zan taimake ka.
Rike ni da zance ba shi zai sa ku iya kama ni ba. Kawai ku bani kuɗi.
Ina kake so a kawo ma kuɗin?
Kai kuma fa?
Arjun Kanna, hukumar yaƙi da ta'addanci. Ni zan kawo ma kuɗin, ina zan same ka?
Da fara ka sa kuɗin a cikin jaka tukunna. Sannan kada ku sanya na'urar bin diddigi a cikin jakar. Kuma kada ka zo tare da wani jami'i. Kai kaɗai nake so ka zo. Muddin kuɗaɗen nan ba su shigo hannuna ba, ba wanda zai san yadda za a kashe wannan bom ɗin. Ka zo makarantar Le Norman nan da minti 10.
Kai ne Mr. Arjun Khanna?
Fada ni ne.
To ga wannan saƙon, ina ganin naka ne. Da safiyar yau wani mutum ya zo ya bari. Ya ce lallai za ka zo ka karɓa.
Amma shin kaga fuskarsa?
Ban gani ba, ya kasance yana sanye da hular kwano, kuma da alamun yana matuƙar sauri.
Hello?
Mr. Khanna.
Kana magana da shi.
Shiga cikin mota, ka fito ta babban ƙofar coci ka yi hagu. Kana hawa babban titi ka sake hagu. Za ka iski titin mota ɗaya, ka ci gaba da tafiya.
Wannan ba ƙaramin shege ba ne. Vikas, zan kira ka da wannan wayar, lambar ta zo wayarka. Nan gaba idan mutumin ya ƙara kira, ku bi diddigin layin wayar zuwa inda yake kusa da ni. Bari in ɗauki wannan motar.
Shin ka ga allon sanarwa?
Eh.
To ka yi dama a daidai nan.
Tafiyar rabin kilomita za ka ga allon sanarwar tsallakawar dabbobi. Sai ka shiga kwanar hagu.
Hello, Vikas.
Yalla bai, mun bi diddigin layin.
A daidai ina yake?
Unguwar Alexander, akurkin dabbobi na 57.
Ku je ku rutsa shi ku kamo shi a raye, zan riƙe shi da magana a nan.
To mazaje, kowa ya shiga mota, mu motsa, mu motsa.
Sanarwar tsallakawar dabbobi. Yawa, na ga gurin, gashi nan yana shiga.
Yanzu kai dama.
Halo? Ban ga allon alamar gonar Richard ɗin ba fa.
Baka mai da hankali ka lura ba ne. Ina ga zan kashe wayar saboda ka samu hankalinka.
Eh yawa, na gani, na gani.
Mu 'yan sanda ne.
Mun kewaye ka ta ko'ina, saboda haka ka ba mu haɗin kai ta yadda ba wanda zai raunata. Baka da wata hanya ta tsira. Kada ka motsa!
Kada fa kai kuskuren shiga wata kwana. Hakan zai zama ma matsala. Kana wuce allon alama ka tsaya.
Vikas, wannan mutum yana kallon fim ɗin Turai sosai. Mugun ƙwaro ne.
Yanzu kuma sai me zan yi? Fito daga cikin mota. Ka ƙarasa, za ka iso bakin ruwa.
Eh, ƙwarai, ƙwarai, na iso.
A ƙarƙashin wata bishiya za ka ga akwatin ruwa mai ruwan ɗorawa. Ka samu? Zuba kuɗin a ciki. Yanzu ka jefa akwatin a cikin ruwan. Na ce ka jefa akwatin a cikin ruwan, ka juya ka yi tafiyarka.
Ina kira ga duk wasu jami'ai da suke wannan yanki da su bani hankulansu. A datse hanyoyi manya da ƙanana, kowane abun hawa ya zo wucewa a bincike shi.
Mu matakan tsaro ne, ka miƙa kanka ga hukuma, ko kuma mu buɗe wuta. An yi maka kashedi, ka dakata ko kuma mu buɗe wuta. Wannan shi ne kashedin mu a gare ka na ƙarshe.
Caji cimboyi.
Nonsense.
Ai ni namiji tamfar tsinkan sakace na ɗauke shi.
Jin shiru wannan.
Ke Zara, ya ishe ki.
Ke kuma wace ce a kayan miya, attarugu ko albasa?
Ni daddawa ce. Idan aka koma zamani kuma ni magi ce.
Kana hauka ne? Ashe ba ka da hankali? Ka sa hannu kamar Lubna a nan gidan? Lubna ba? Kai!
Subuhun Qudus Rabbil mala'ikatu war ruh.
Duk wannan yana daga cikin sakamakon shawaran da kika
Kai, kai, ƙyale ta, ƙyale ta, kai, kai.
Dan shi kenan Umma, haka za mu ci gaba da zuba ido ana mana irin wannan cin kashin kajin a cikin gidanmu?
Sha sha sha.
Burinki ya cika, kin bari an kori mahaifiyata.
Aure.
Tsakanin da ke aure babu. Kai! Me zan gani haka? Daga mun shiru. Umar, wato zaka ci amanar mahaifinka kenan?
Kabiru! Anya Lubna, al'amarinki babu ganganci a ciki?
Zan iya shanye duk wani abin da yake tsakanina da ke, amma ban da iyayena. Kuma kada ki sake danganta ni a matsayin kishiyarki a wajen mahaifina.
Maganganun ki fa ba tarbiyya, babu addini, ba mutunci a ciki.
Ta yarinya, baki isa ki kashe min aure.
Ai ke ba gidan ubanki ba ne, saboda haka dole sai kin bar.
Ni kuwa gidan mijina ne, ubanki shine miji.
Ke kuma menene ya dawo da ke cikin gidanmu?
Gidanku kuma?
Kwarai, gidanmu.
Menene dangantakanki tsakanin ki ke da mai gida?
Saboda Alhaji yana aure na, kin ga ko dangantaka ta kama ni a cikin gidan.
Kina nufin kin auri Alhaji? Daman za ki iya cin amana ta.
Lallai ko yau za a yi yage-yage a cikin gidan nan.
Lubna, ki gaggauta barin gidan nan tun da sauran mutuncinki. In ba haka ba wallahi za mu fitar da ke a walakance.
Wannan magana ne, kuskure ya sau ɗaya ake yi. In aka yi na biyu ya zama ganganci, na uku ya zama hauka.
Aure. Shiryawa, ba da umarni, Rabiu Ibrahim HRB.
Ku iya tako ba, in ba haka ba za ta bare.
Ta daɗe ba ta bare ba don ubanta. Ko an gaya maka ina tsoron ta bare ne? Banza 'yar matsiyata. Kai talaka, talaka.
Wallahi idan babu talaka, mai arziki ba zai ji garɗin arzikinsa ba. Kuma idan babu talaka, basarake ba zai fahimci darajar masarautarsa ba. Haka kuma idan babu talaka, ba za a gane bambancin mai kuɗi da mara kuɗi ba.
Ni a tunanina, idan ka mallaki dukiya, ka gama mallakan komai a duniya. Ka daina yi min kallon sakarya. Wallahi kar nake kallon ka. Kuma zan iya yin komai don na kare darajar aure.
Kai, kai, ina kai kana ɗan talaka za ka faɗa da mai kuɗi.
Ba zan kira ku maciya amana ba, saboda ku ma'aurata ne. Amma kai zan kira ka munafiki, mazambaci, azalimi.
Gaskiya masu kuɗi ba su da imani.
A'a Talatu, inda dukiya ce, kafin ki zo duniya tuni waɗansu sun riga sun samu. Motoci nawa kika siya? Filaye nawa kika siya? Gidaje nawa kika siya? Waɗansu tuni jiragen sama suke yawo a sama sun mallaka, wasu ma kamfanin jiragen sama ne da su.
Dukiya rufin asiri ce, kuma tana kawo kwanciyar hankali.
Amma ke da sannu za ki samu sakamakon yadda kike aikata wa mutane.
Talauci bai yi ba ne kawai. Talauci bai yi ba, bai yi ba.
Idan ka ce za ka sa tausayi a cikin zuciyarka, ba zan iya aiki da kai ba.
Tashi, tashi.
Gaskiya Dokin Ƙarfe. Shiryawa, ba da umarni, Rabiu Ibrahim.
Rims Digital Sound present a sophisticated, precious, beautiful album, Holy Gwano. Ga mu mun fito.
Eh, ga mu mun fito. Eh, ga mu mun fito. Eh, ga mu mun
Duniya ta yi daɗi.
Wayo Allah, wayo ni duniya ta yi daɗi. Wayo Allah, wayo ni duniya ta yi daɗi.
Wayo Allah, wayo ni duniya ta yi daɗi. Wayo Allah, wayo ni duniya ta yi daɗi.
Bakan Gizo.
Ja mu mu je mu maza zo mu je, gaya musu gashi mun dawo. Zance baya karewa, gaya musu gashi mun dawo. Wasa babu fasawa, gaya musu gashi mun dawo. Kuma waƙa babu sauyawa, gaya musu gashi mun dawo. Hange babu wayewa, gaya musu gashi mun dawo. Ƙarya babu dacewa, gaya musu gashi mun dawo. Mai gulma ba zai kamala ba, gaya musu gashi mun dawo. Dan na ce gyara kayanka, ai ban ce mu raba ba, kayanka ne.
Mai son ka.
Waliye, wayoni ya oli sadiye. Mai wasan kasa ya kamata ka bar wasa ka taho mu je. Sai yawon duniya, ilimi ne yawon duniya. Mai ilimi na duniya shi ke ganewa, ka fito mu je. Zance ka ga to ashe daga Allah ne in ya baka baiwa yi wake ka ga to ashe ba illa ne ba a bincika ne.
Mawaƙa.
Duniyan ga a yau na ban tsoro. Kashe Allah duniyan ga a yau na ban tsoro. Lallai lallai ka taɓa ganguna horo bai karewa. Wayyo Allah wayyo ni duniya ba ta dorewa. Kudirin alhairi idan ka yi shi ba ka rasa riba ba. Ka kamanta abin alhairi a zuci ko baka nuna ba. Ka yawaita salatin manzo rasulu ba ka ga uku ba. Lallai to in kai haka lamuran ka ba za ka ji kunya ba.
Best of the best. Gwano.
Allahu wahidin qahar mai taimakon maraya ne. Allahu wahidin qahar mai taimakon maraya ne. Ya sarki Allahu haliki mai yaya larura ne. Na taho gare ka ilahu ko nake ka kare ni. Rayuwa in zauna gida kalau rayuwa a bar tsoro. Rayuwa in zauna gida kalau rayuwa a bar tsoro.
A gidan ƙwarai a guji gwano, a guji saurayi mai arin gizo.
This album was directed by the highly intelligent, acceptable director, Abubakar Ibrahim Farabodiba. Oya, oya, rush and grab your copy.
Kai matsa! Matsa!
Sai na sakan ka ce ba za ka je ka tafka mana kuskure ba. Sai ka zo ka watsa min kasa a fuska. Shin kana jin kai waye? Komai sai ka zage masa. Yanzu ta yake nan zamu dakatar da wannan jirgin? Tun da ka san ba za ka iya tafiyar da wannan al'amarin ba, da ka bar mana mu mun tafiyar da shi. San ba kwarewa a harkar ka.
Akasi aka samu.
Dawowarka aiki shine akasi, ba wani abu ba. Mu da muke son mutumin na a raye.
Madashin bom ɗin har yanzu yana raye. Wannan ba ita ta dasa bom ɗin ba.
Ita kuma?
Ka bar min wannan kallon rudewar. Ba mutum ɗaya bane kawai. Akwai wasu mutanen ma a cikin wannan al'amari.
To yanzu kenan me shirinka? Ina jin ka.
Wannan ni na sani, kai ka je ka ji da abin da ke gabanka. Kuma baya ga haka, Alam, shi bincike ya dogara da makama ne. Ni kuma yana da ita. Vikas, aljihun yarinyar da na samu wannan takardar asibitin. Ka bi diddigin takardar ka nemo bayanai. Kai da sauri nake so, domin ba ma da lokaci.
Kai!
Wayo, dan Allah, dan Allah baka sake ni, wallahi ba aikata laifin komai ba.
Me yake faruwa? Me yake faruwa?
Dan Allah kada ka miƙa ni wa 'yan sanda. Za su mai da ni Indiya. Dan Allah, abin da ya shafi rayuwa na ne. Idan na koma zan haɗu da 'yan uwana ne mutane mu lalace. Dan Allah, dan Allah. Wallahi ba aikata laifin komai ba. Dan Allah kada ka miƙa ni gare su.
Hello? Yalla bai, ina fatan komai lafiya. Hello? Kana ina ne? Ina Mega?
Mega ta mutu.
Wayo! Wayo! Wayo Allah!
Adil.
Ah!
Adil!
Lokaci kaɗan da ya wuce, a garin ƙoƙarin tserewa 'yan sanda, madashiyar bom ɗin jirgin ƙasan nan ta rasa ranta. Jami'ai sun ce ita madashiyar mai shekaru 20 da motsi tana ƙoƙarin guduwa ne akan babur yayin da ta haɗu da mummunar haɗari.
Hello.
Hello? Sanje, dan Allah ka gaya min gaskiya. Kowa labarin da yake bani daban.
Na riga na gaya miki duk wani batu da kika ji akan wannan jirgin kada ki yarda da abin da mutane suke faɗa.
Amma gashi suna gwada a labarai cewa madashiyar ta mutu. Yanzu jirgin ba zai tsaya ba kenan.
'Yan jarida. 'Yan jarida sun haukace akan wannan batu. Madashin bom ɗin nan namiji ne fa kuma har yanzu yana raye. Kai tsaye nake magana da shi anan.
Sanje, ka tabbatar ba ƙarya kake gaya min ba?
Abin da nake so da ke. Ki magana da ita zaki ji dama dama.
Hello?
Hello? Hello, Piya?
Mama?
Yarinya ta, kina dai lafiya ba?
Hello. Amma ta yi aka kika samu namba ta?
Babanki ne ya ban.
Kin yi magana da baba kenan.
Eh, ƴata. Madashiyar bom ɗin ta mutu. Shi kenan. Ni da mu mutu.
Gaskiya ba zan mutu ta haka ba. Me zai hana? Mi tsalle mu fada waje.
Dan Allah ku zauna.
Ya za a kashe bom ɗin bayan madashin bom ɗin ta mutu? Madashin bom ɗin bai mutu ba.
Ta ya kika san haka?
Babana shine shugaban hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa.
Ya sunanki?
Piyarena.
Da kyau Piyarena. Me babanki ya ce?
Ya gaya wa mamana cewa madashin bom ɗin bai mutu ba.
Na gane. Za ki iya haɗa da shi, na son yi magana da shi.
Na samu adireshin iyalinka. Tana koyarwa ne a wata makarantar ƙananan yara. Iya labarin da nake da shi kenan. Yau ce fa ranar aiki wa ƙanin Mega.
Aikin me fa?
Wato ya kasance ya fara rasa ganinsa ne. Aikin asibitin yana da tsada sosai. Idan har ba a yi mishi aikin ba, zai makance.
Ga dukkan alamu sun gane mu Indiyawa ne.
Sashe na huɗu, kuna matsayarku?
Muna matsaya yallaɓai, za mu iya kutsawa?
A'a, ku tsaya a matsayarku. Kada wanda ya tunkare shi ba tare da izini na ba.
Adil, ka gudu. Kai! Kai, ka tsaya, kada ka motsa, kada ka motsa, mun kama ka.
Hannu.
Kai!
Ku kama shi, kama shi! Kada ku bari ya gudu ba! Ku riƙe shi!
Ku bi shi, ku bi shi! Kama shi! Oh, kai, kai, oh, kai!
Kai, ka tsaya inda Kai, ka dakata.
Kama shi, kada ku bari ya gudu. Kai, kai!
Kai, me haka?
Ku tare shi, ku tare shi! Ka tsaya ko yi harbi! Jama'a, kowa ya kasa! Kowa ya kasa, jama'a! Na same shi! Kai, ku matsa daga hanya! Ku matsa daga hanya! Kai, ka dakata! Dakata!
Tuƙa mu je.
Barka da asuba.
Barka da safiya.
Ga alewa nan na kawo maka.
Alewa? A bisa me kike murna?
Dama na baka labari akan ƙanina, ka tuna? Mahesh, ta haddasa ta fito ya samu karatu a makarantar fasaha.
Oh, abu yayi kyau. Amma ta yaya ya shigo Ingila?
Ya shigo ba irin yadda mu muka shigo ba. Ya shigo bisa ka'ida, da visar ɗalibai ya shigo.
A to gaskiya barka. Kenan zai zama injiniya kamata.
Wannan duk ya faru ne a sabida kai. Ka yi mana alfarma da yawa. Idan da a ce iyayenmu sun kasance.
Ya isa, ya isa, ya isa. Ba na alawa.
Muna bakin aiki ne, kowa ya tsaya inda yake. Wannan hukumar immigration ce. Kowa ya tsaya inda yake. Kai!
Yalla bai, ina da takardu, yalla bai, dan Allah ka sake ni, yalla bai. Yalla bai, ma'aikatan immigration sun zo suna waje, suna duba takardun kowa. Me abin yi?
Muje!
Ka zo ku gudu kai da Mega. Yalla bai. Kai fa, zan ji da su kawai ku je.
Yalla bai, amma kai kuma
Ya isa, kawai nace ku je.
Mega, sauri zo mu tafi.
Maza. Barka da yallaɓai. Da wata matsala ce?
Sunana Peter Harvey daga hukumar immigration. Wato na duba takardun ma'aikatanka. Wasu daga cikinsu ba su da cikakkun takardu, wasu kuma ba su da takardun zaman ƙasa.
A to gaskiya ban san da haka nan ba.
Kai mai aikin ka nan gurin?
Ni ne shugaban kamfani.
To wane ne kuma mai kamfanin?
Na matana ne.
Shin zan iya ganin takardunka?
Na tura takardar wato neman zama ɗan ƙasa da kuma takardar neman izinin aiki. Ina ma da wani irin shi a nan, bari ku gani.
Ba tare da an baka waɗannan izini ba, baka da 'yancin aiki a nan gurin. Saboda haka dole zaka biyo mu ofishinmu.
Ya haƙuri, ya haƙuri, amma kusan gamawa.
Sannu.
Shin zan iya sanin waye wannan?
Mutum ne wanda bai da wata saura asara.
To kai fa?
Ni kuma wanda ya asara komi. Mu je. Na gode likita. A ganina ya kamata mu dakata daga nan.
Me yasa?
Manufar mu ta aikata wannan laifi shine don mu samu rayuwar mu da aka karɓar mana. Amma fa kuma ba tare da sanya rayuwar kowa a haɗari ba. Yanzu gashi mai gata rasa ranta. Gashi kai ka samu rauni. Ba neman kuɗin nan nake ko da a ce ku za ku cutu ba.
Yallaɓai, janyewa a yanzu baya da wani fa'ida. Mega ta riga ta mutu. Kuma ko nima da a ce ban sa ran dawowarka ba. Da tun da daɗewa na riga na rataye kaina. Wa muke tsoro? Idan ba mu yi nasara ba, me muke tsoron rasa bayan mun rasa komi?
Idan kuma muka yi nasara, gaba ta fi baya yawa.
Na'am, Sanje ne.
Kowa ka taba shi a duniyar nan yana son zuwa aljanna, amma kuma ba wanda yake so ya mutu domin ya je aljannar. Amma ina kyauta zaton cewa kuskuren ka a yau shi zai kai waɗannan fasinjoji zuwa aljanna.
Shin kai hauka ne? Kai kana jin wai kai wane ne? Da gwamnati ta baka waɗannan kuɗaɗe ka bawa shi madashin maɗin shine baka bashi baka shirya naka azancin? Akan me? Da salin alin ka bashi kuɗin nan an wuce wannan gurin.
Wannan kuɗi a matsayin tarko yake domin a kama tsinan nan. Ba wai a cika mashi burinsa ba. Ka kwantar da hankalinka.
Malam, kaga kada ka gaya min kwantar da hankalina. Tun safiya nake iya bakin ƙoƙari na naga cewa na ceci wannan jirgin. Ta yadda zaka samu isasshen lokaci wurin gudanar da bincikenka. Gashi an ɓata lokaci da yawa. Yar karamar dama da ta rage mana muke da ita. Duk ka zo ka lalata ta.
Mr. Sanjay, na riga na fahimta.
A'a, san ba abin da ka fahimta saboda baka da wani makusanci naka a cikin wannan
Rufe mana baki. Kowa a cikin jirgin yana da wani makusanci nasa. Ba na buƙatar wata alaƙa ko wani dalili domin ceta rayuwar mutane. Aikina ne kuma haƙƙi ne a rataye a wuyana. Dole zai sake kira.
Akan wani dalili kenan zai sake kira?
Ni na gaya maka cewa zai sake kira.
Me yasa zai kira?
Saboda ba zai taɓa yadda ya tafi ba har sai ya samu kuɗaɗensa.
Ba wani kiran da zai sake yi.
Yallaɓai ya sake kira.
Yallaɓai, gashi a layi.
Hello?
Ka ɗauki kuɗaɗen ka je filin St. George. Saura kuma ka sake min shirme. Dama ta ƙarshe.
Malam Jumana, an ce in baka wannan.
Waye ya baka? Kai, jimana. Ka sanya kuɗin a bokitin sharan da yake bayanka. Ku sanya ido akan koren bokitin sharan nan. Zan maimaita koren bokitin. Sashe na Alfa, ina jin ku.
Ba komai yallaɓai, har yanzu ba abin da ya faru.
Maharban nesa. Ku sa ido akan koren bokitin shara, banda harbin kisa. A raye nake son mutumin nan, kun gane?
Ga shayin ka yallaɓai.
Yawa, nagode.
Yallaɓai, na ga wani abu a hannunsa.
Sashe na Bravo, kun ga wani abu?
A'a yallaɓai, muna da sa ido, har yanzu ba komai.
Yana nan zuwa, za mu gan shi ai, za mu gan shi.
Ga mutum nan na tabbata yana tunkarar gurin.
Kowa ya nutsu, kowa ya nutsu.
Ku shirya, kowa ya shirya, kowa ya shirya.
An samu akasi yallaɓai.
Zan iya magana da kai? An samu wanda ake zargi. Wannan shine hotonsa.
Akwai kayan a ƙasa.
To ya abun yake?
Za ka sani ba da daɗewa ba.
Kada ka matso! Kauce, kauce maza!
Yalla bai, kai haƙuri.
Kai haƙuri. Kai muje.
Kaga, kar kai haka.
Ina birkin ko ta ɓaci yake? Ina yake birkin? Kai, kowa ya gasa, kowa ya gasa nace. Ka kasa, kasa. Dole ne na ja birkin nan kafin mu je tashar gaba. Ina birkin yake, ka gaya min?
Yana can.
Kai, ya baya jawuwa?
Direban ne ya kulle Direban ne ya kulle birkin.
Me ka ce? Ka ku buɗe ƙofar nan ko kuma na karya ta.
Idan wani kake so ka harba, to harbe ni.
Ya fa zama dole mu san yadda za mu fita daga jirgin nan, in ba haka ba dukkan mu za mu mutu.
Shiru! Shiru!
Maganar gaskiya nake gaya maka.
Me gaskiyar?
Ni ne nan na sayar masa da wannan bom ɗin. Kuma yau ɗin nan da idanuna na gashi a tashar jirgin ƙasa.
Wa kenan?
Madashin bom ɗin mana.
Ka san shi ne?
Eh.
Wane ne shi?
Sunan shi Adil Khan.
A ina ne yake zaune?
Hello?
Aiki ya kammala.
Yawa, da kyau. Ah, da kyau.
Ya kafa taka?
Yanzu kan ina jina dama dama.
To da kyau. Zan iso nan da minti 5.
To shikenan. Kai, kowa da kowa ya baya, ku yi baya ka ce.
Ku yi baya, ku yi baya da Allah, ku yi baya, ku yi baya.
Ku yi baya.
Ku yi baya, ku yi baya.
Ku yi baya. Baya, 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 ku yi baya.
Yi baya, mai gida, yi baya, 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 baya.
Muje, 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 muje. To.
Hawa na biyu, tagar baya. Hello?
Adil, ka kokarta fitowa ta ƙofar baya.
A'a. 'Yan sanda sun riga sun zagaye ni.
To ni zan hawa saman.
Kada ka yi yunƙurin taimako na, kai ma za ka iya rasa ranka. Na roƙe kai labai.
Adil, ka saurare.
Kai, baya, baya.
Yallaɓai, dan Allah ka je. Ka tafi kawai.
Kai baya na ce.
Kai baya. Abokan aiki, za mu shiga, kurfa mana baya, kurfa mana baya.
Ka ajiye makaminka, a kewaye kake. Ka fito ka daga hannayenka sama. Ka fito ba tare da bata lokaci ba. Ka ajiye makaminka ka fito.
Kana wani motsi, za ka mutu.
Ni? Ko kuma mu? Tsarin binciken shine a kamo madashin bom ɗin a raye, a kashe bom ɗin, a ceci fasinjoji. Kai kuma me kake yi? Kashe su kake ta yi ɗaya bayan ɗaya, sarkin kisa.
Tashin kansa fa da bom. Kashe kansa yayi.
Oho, to yanzu sai ka gaya mana me za mu yi?
Kamo asalin madashin bom ɗin zami. Wanda kuɗaɗen suke hannunsa.
Waɗannan kuɗaɗe ba a matsayin tarko suke ba, waɗanda za a yi amfani da su wurin kama wannan madashin bom ɗin? Kai, kun jifi kuɗaɗen sun bata, yanzu kuma yana ta biya yana kashe madasa bom ɗin. Gaba ɗaya ya lalata al'amarin. Kada ka ji mamaki ma ƙarshen ta haɗa baki suka yi da madasa bom ɗin. Ka san sana can Indiya yana jiransa.
Kai me kace? Wai me kake cewa?
Yalla bai.
Eh, sai ga maganar banza. Sai na ba sama fuska. Na rantsa yau ba zan rabu da kai ba.
Kai haƙuri,
Kai, ku sake ni nace. Ba ku sake ni ba, ku sake ni nace. Wannan banza ne zai ga maganar shi ne. Ku sake ni nace, na tare muke kada wanda ya ƙara riƙe.
Kuma
Rabu da ni nace. Rabu da ni nace mana.
Ya haƙuri yalla.
Ka sake ni.
Kai haƙuri yalla.
Kai baka ji ba ne?
Kai haƙuri. Ya Yalla bai, kai haƙuri dan Allah.
Ku wannan koya masa hankali. Ya jawo wasu banzaye suna zagin mutane. Mutum ɗaya ya ja rasa bom. Shikenan, saboda haka ya shafi jinsinsa da kuma mutuncin ƙasarsa ma baki ɗaya. Yau wannan madashin bom ko ni ko shi a garin nan.
Sanjay ke magana.
Akwai wani gidan cin abinci a layin Alford, sunan shi Delhi Darbar, da akwai teburin da aka karɓa da sunanka. Za ka samu ambulan akan teburin, yana ɗauke da ta yadda za a yi a kashe bom ɗin.
मैं हूँ शब, तू है सुबह, इश्क में तू है जहां। मैं हूँ लब, तू है दुआ, मैं ज़मीं, तू आसमां।
Dan Allah ku dakata, ku dakata, mijina ne, mijina ne fa za ku tafi da shi. Akash, Akash! Mijina ne fa.
तेरे साए में, तेरे साए में मेरी उम्र कट जाए सनम, तेरे साए में, तेरे साए में मेरी उम्र कट जाए सनम, तेरी बाहों में, तेरी राहों में, तेरी बाहों में, तेरी राहों में मेरी उम्र कट जाए सनम, तेरे साए में, तेरे साए में मेरी उम्र कट जाए सनम।
Na yi namijin ƙoƙari wurin neman ki. Ta waya, wasiƙu da yanar gizo-gizo. Amma ban samu amsa ba. Sai na yi tunanin tambayan babanki. Ba abin da na samu face zagi.
Wata na 6 a kurkuku. Bashin da muka karɓa mun karɓa ne da sunana. Bayan ka tafi sai ya zamana na kasa biya ne kaɗai. Da fara aka gurfanar da ni a kotu, shine aka yanke min hukunci.
Abin da kika haifa fa?
Yana wasa a can waje.
Baba.
Ta yaya aka yi ya san ni?
Tun shekaru 4 da suka wuce na kasance ina bashi labarinka. Tun daga lokacin kullum yana kallon hotonka yana jiran zuwanka.
Yaya ne sunanka?
Akash.
Je waje ka yi wasa a tashi. Suna Akash da na sa masa na same ne a bisa sa rai. Sa rai akan ganinka. Na so da muna tare. Shine na ga ba wani sunan da ya dace in sa masa sai Akash.
Nikita, na zo ne in tafi da ke.
Me ke faruwa a nan gurin? Wasiƙar da ka ajiye mana a gidan cin abinci na Delhi Darbar ya ƙone a gobarar da aka yi a gidan. Wannan roƙonka ne muke yi da ka taimaka ka kira mu na ƙarshe. Ka gaya mana yadda za mu kashe wannan bom ɗin. Ka taimaka mana. Mun gode. Yanzu wani tsawon lokaci ne rage mana?
Ah, yallaɓai, awa 2.
Ina zuwa sakan ɗaya. Ki tambayi ƙungiyar 'yan agaji. Idan muka kawo wani jirgin ƙasan ya jera da wancan a bisa gudu ɗaya, shin za su iya kwaso fasinjojin daga wannan jirgin zuwa ɗaya sabon da za mu kawo?
Mr. Manish, ga wani nan ya zo ganinka.
Wane ne?
Ah, ni abokin mai gane. Dama ta bani labarin ka shine na zo in.
Kai ne zaka biya kuɗin aiki na?
Eh. Na ma zo biya ne.
Kai ne yaya Akash ko?
A'a, ni Arjun ne.